Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Mushakata. Shirin Mushakata shine da ke muku na wannan gida talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Shiri ne wanda a koda yaushe wato ya saba gabatar muku ko kuma kawo muku wato shahararrun wato masu shirya fina-finai wato daga masana'antar na Kannywood ko kuma ɗaiɗaikunsu. Wanda kuma a wasu lokutan mukan gayyato muku wato mawaƙa don mu tattauna da su, domin mu ji wato ta yadda aka fara tarihin su, gwagwarmaya har zuwa kuma wato matakin shahara. Wanda kuma a wani lokacin mukan gayyato muku masana wanda mukan yi sharhi da su akan wasu fitattun wato fina-finai. Wanda kuma cikin ikon Allah yau ma shirin namu ya ƙara amsan wato bakuncin wani wato jarumi wanda suke shirya fina-finai a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muna so za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi tarihi, gwagwarmaya da kuma shahara a wannan masana'anta tasu wato ta shirya fina-finai. A kamar da yadda aka saba, suna na Yusuf Shehu Koro, wanda ni ne zan jagoranci shirin ma a yau. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda sanarwa ya gabata ce, yau shirin namu wato ya amshi bakuncin wato wani jarumi daga nan birnin tarayya Abuja. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Dauda Usman. Malam Dauda, muna muka barka da wannan lokaci.
Ina ansa kuma ina muku barka da rana.
Da fatan an zo lafiya.
A lafiya kalau.
To Dauda, ya kaga tun daga shigowanka Kaftan har zuwa ɗakin gabatar da shirye-shirye a wannan lokaci, me ka gani a Kaftan da ya fi ƙayatar da kai?
Gaskiya alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Allah. Gaskiya na ji daɗi sosai da irin yadda na zo na samu gurin a matsayinmu na jarumai kuma masu neman ɗaukaka wurin Ubangiji. Muna ganin a da can mu muna kallon ba wanda ya san mu, amma da muka zo Kaftan sai aka nuna mana irin mu kamar 'yan gida ne. Irin kamar already ma dama can mu kawai an san mu, mun zama an riga an zama ɗaya.
kun zuba, an san ku.
Irin ma an san mu.
To shi a Dauda Usman, a bisa al'adan wannan shiri na Mushakata, kafin a shiga shirin gadan-gadan, a za mu so kaɗan ba mu takaitaccen tarihinka, inda kake da inda ka taso da kuma babban abin da ya ja hankalinka ya kai ga ka shiga wannan wato harka na shirya fina-finai a daidai wannan lokaci.
Na. To, ni dai sunana Dawud Usman. An haife ni a Kano State, a Dala Local Government. Na yi primary Mai Sango a cikin Boka Mubarak, sannan kuma na yi secondary school a dai cikin Boka Mubarak. Daga nan kuma gaskiya a gefen karatun boko ban ci gaba ba, sai dai na yi karatun addini. Inda dama mu al'adan gidanmu duk wanda aka ce dai ɗan cikin gidanmu ne, to dole ne sai ya yi karatun addini. Shi ne farkon abin da za a sa shi Yauwa.
Shi ne farkon abin da ya fara tasowa da shi.
In dai kai primary kai secondary, to fa karatun addini shi dole ne. Amma daga kuma wannan primary da secondary wannan ra'ayinka ne, in kaga kana da ra'ayi ka ci gaba, ba wani za a dafa ma ka ci gaba. Idan kuma baka ra'ayi za ka iya tsaya daga nan. Amma dai karatun addini wannan shi kan ka sa a ranka dole ne sai ka yi, in dai kai ɗan cikin family ɗinmu ne. To alhamdulillah, gaskiya na yi karatun addini saboda na yi sauka Alƙur'ani mai girma, kuma har na yi karatun littattafai na fiƙihu, hadisi da wasu abubuwa inda suka shafi dai addinin Musulunci. Kuma har yanzu da nake wannan magana ina kai.
Na'am, har yanzu ana zuwa makaranta.
Har yanzu ina zuwa karatun addini.
Na'am, to shi akan abin da ya shafi wannan fage na shirya fina-finai da ka kasance jarumi, shin tun a Kano ka fara ko sai da ka zo na Abuja?
Ina da Gaskiya tun a makaranta ina da sha'awar yin abu, amma gaskiya a gida ban samu damar yin, a Kano ban samu damar yin wannan harkar ba. Hakan ya sa bayan rayuwa dai Allah kuma ya ƙaddari zan zo Abuja, don ban taɓa kawo a raina cewa zan zo in zauna a Abuja ba. Amma cikin ƙaddarawa Ubangiji sai gani kawai na waye gari na tsinci kaina a Abuja. Wajen kasuwanci na ya dawo da ni Abuja. Inda a nan nake kasuwanci. To daga nan kuma kasancewar ina tare da mutanen da suke irin wannan harkar tun daga kan mawaƙa, jarumai, artist, ina tare da su.
To kuma suna yi, ina raka su location haka, wasu in na je ma zan ɗan dinga yi musu hotuna da waye da waye. Ni ma in na ga jarumi zan je a yi hotuna da ni. Sai abin ya fara shiga raina. Gaskiya sai na ji ina da sha'awar yin abun, kuma dama ina sha'awar yin abun tun a gida. To a nan sai su wa'innan abokan nawa na nan sai suka ƙarfafa min gwiwa.
Na'am.
Wajen ina nuna musu nima ina sha'awa, sai suka ce to ai zan iya. In jarraba mana.
Na'am.
To hakan ya sa kuma gaskiya na shigo harkar fim, inda muna da fina-finai da yawa waɗanda muke yi tare da wasu jarumai fitattu da kuma mawaƙa dai. Kuma har yanzu muna tare da su, kuma har yanzu ana nan ana yi.
To duba da cewar ka kwararo bayanai misali akan abin da ya shafi shi shirya fina-finai, wani fim ne ka fara fitowa, sannan kuma a wani role ka taka rawanka?
Gaskiya fim ɗin da na fara fitowa a ciki a wannan lokacin, zan iya cewa fim ɗin da aka fara haska ni a ciki shine wani fim Yarima.
Na'am.
To amma shi wannan Yarima na wani kamfani ne haka kai dai, wani mai gidanmu ne ya tura mu, ya ce mu je ga wani kamfani can za su yi wani aiki, mu je za su ɗauke mu, je za su saka mu a cikin aikinsu. Da yake wancan ɗin babban fim ne gaskiya sosai. Kuma da na je na ga abubuwan mamaki, kasancewar shine fim ɗina na farko. Sannan kuma da muka je muka haɗu.
Waye darakta ɗin fim ɗin?
Gaskiya yanzu ba zan iya tuna daraktan fim ɗin ba.
To.
Saboda fim ɗin an haɗa shi Hausa fim da kuma na Turanci.
Na'am, shi fim ɗin.
Eh, fim ɗin ana akwai gefen, yawwa, akwai masu yin na gefen Turanci, mu kuma sai aka samu a gefen Hausa.
Combination kenan.
Hakan yasa sai muka je mu aka ɗauki fina-finan mu a gefen Hausa. Shine sai ake gaya mana ai wannan fim ɗin ana haska shi ma a Magic, a irin duk wasu wannan ɗin da ake ɗorawa, irin har wannan website ɗin duk suna ɗora shi. Fim ɗin kasancewar gaskiya babban fim ne, kuma masu fim ɗin manyan mutane ne sosai.
Na'am.
To kusan wannan fim ɗin shine fim ɗina na farko.
To na'am, a wani role ka taka a wannan fim ɗin?
A role ɗin da na fito a wancan fim ɗin, irin ni na fito kamar a matsayin yaron wani babban mutum ne ni. To amma shi babban mutumin irin ya yarda da mu ne. To amma a matsayina na yaron gida, amma kuma sai aka haɗa kai da ni aka ci amanan shi.
To.
Duk da cewa ya yarda da ni.
Ya baka amanna.
Ya bani amanna. Ni yaro ne, irin yaron gida kamar house boy kenan.
Yauwa, eh.
To amma kuma yauwa, ina aikace aikace a gidan, kuma ina da damar da zan shiga gurare da yawa a gida.
Kana ɗan aikace aikace haka. Amma kana da kusaci da mai gidan.
Yauwa, ina da kusanci wanda har yakan iya ɗaukan kuɗaɗe ko wani abu haka ya bani, ce in je in yi kaza, ko kuma in masu iyalan shi na gidan zan iya yin zuwa in yi musu wani abu, ya bani kuɗi ko wani abu in je in yi wasu abubuwan. To amma kuma duk da yardar da ya nuna min, sai na haɗa kai da wasu mutanen aka ci amanan shi. To kuma shine role ɗina na, kuma shine fim ɗina na farko, shine fim ɗina na farko a rayuwa. Inda a lokacin gaskiya da aka tasa mun kamara, ina ɗan jin tsoro, firgici a raina saboda shine na farko, ban saba ba.
Eh, kana jin
To gaskiya
To amma misali da ka ci amanan nashi, a ƙarshe asiri ya tonu ko bai tonu ba?
A ƙarshe asiri ya tonu.
Na'am.
Inda da ƙarshe muka je har an kama mu, mun yi nadama. Amma dai a lokacin nadama ba ta da amfani saboda har an kama mu, an kai mu wajen jami'ai, an hukunta mu, an tura mu gidan yari ƙarshe dai. Kasancewar an gano da ni aka ci amanan shi.
Na'am. To amma da ya gano cewar da kai aka haɗa kai aka ci amanan shi, ya yi mamaki?
Duk da kasancewar kuma Ya yi matuƙar yin mamaki, kasancewar yana kallon yanda ya ɗauko ni, ni bai san ni ba. Wani dalili ne ya haɗa ni da shi. Ba tare da ya yi binciken asalin ni waye ba, sai ya ɗauko ni ya zo ya jona ni a ajiye ni a gidan shi ina mai house boy. Amma kuma ya ɗauki yadda shi ya yarda da ni. A matsayin da shi ne ya kamata ya yi binciken ya gano waye ni, da su wa nake mu'amala, me ma rayuwata da nake a baya. Amma duk da haka shi ya yarda da ni kawai, ya ce ya yarda cewa ni zai zauna da ni kuma zai taimake ni. Amma kuma ni duk da wannan yardar da aka yi min, sai na je na aikata abin da ba daidai ba.
Na'am, a wannan gaɓa kenan.
A wannan aikin kenan.
To misali bayan shi wannan shiri na Yarima, sai kuma wani fim ne ka ƙara?
Eh, gaskiya akwai fim ɗin Ha'inci wanda muke yi, sannan akwai kuma fim ɗin kamfaninmu wanda shi wannan kamfaninmu ne wanda kusan mu ne muke ɗaukar nauyin ayyukanmu, wanda kamfaninmu muka creating ɗin shi kuma mu muke jagorantar shi. Muna tare da kuma jarumai waɗanda suke taimakon mu. Shine wato fim ɗin 'Yar Hajiya. Kusan shine dai zan iya cewa shine babban fim wanda yake shine mallakin mu. Wanda fim ɗinmu ne tun daga farkon fim har zuwa ƙarshe, har zuwa illa masha Allah inda fim ɗin zai je kasancewar.
Wato shi ne dai fim wanda kuke bugan ƙirji, ku ne tuwo na maina a cikin fim ɗin.
Yauwa, wanda za mu buga ƙirji. Yauwa, mu ne komai shi kuma mu komai namu fim ɗin.
Na'am, to Dauda Usman, wato wannan harka na shirya fina-finai za ka ga musamman a yankin Arewa za ka ga ana fuskantar abu ɗaya zuwa biyu Na ƙalubale daga ɓangaren iyaye da kuma abokannai. Shin kafin ka fara wannan harka akwai izini da ka nema gurin iyaye, kuma da ka nema sun amince ma kai tsaye, ko kuwa an ɗan samu wasu 'yan nan da can?
Gaskiya a lokacin da na fara yin fim, saboda farko ma dai comedy na fara. To lokacin da muka fara yin comedy, mun yi wasu comedy comedy haka, sai comedy sai Allah ya ɗaukaka comedy. Sai kuma ni na je an yi comedy da ni a matsayina wanda ni ma na saka kuɗi na an yi comedy, mu kuma mun fito tare da wasu fitattun jarumai a wancan lokacin. Kasancewar ni lokacin da na shiga comedy ba wai na shiga ba ne don comedy, don jarumin da yake ciki ne a ganni tare da shi a lokacin. Ka gane? Irin a ce ai ni ma an ganni tare da jarumi ne. To a lokacin abin da ya kawo ni cikin aikin kenan, aka zo aka yi aikin da ni. To bayan mun ɗauki wannan aikin, aka zo irin ana ɗan yayyaɗawa haka, ana ɗan dai sharing wannan a ɗora a status wannan waye. Ni dai gaskiya ban ɗauke shi irin wani wannan a raina ba sosai. Kawai wata rana da daddare kawai sai na ga mama na ta kira ni. To da bayan na ɗaga ma irin mun gaisa haka, sai take ce me take gani haka, me ya faru? Sai take kiran ba, sai take ce bari ta tura min abu a WhatsApp. Bayan na san me kuma ina tana gaya min wai kuma ina tambayan ta na me.
Wato kai ka san tambayan da take ma?
Eh, a lokacin ni da lokacin take ce me take gani, na ma manta da maganar comedy, ban ɗauka shi ba ne, na ɗauka ko na yi wani abu ne daban ko an gaya mata wani abu. Shine sai take ce min bari ta tura min, sai ta ɗan turo min wani share a cikin comedy ɗin. Ok, to sai na fahimci yanzu ga abin da yasa aka kira ni. Sai nake ce mata eh gaskiya ni ne haka ne, kuma kawai na ga abin ina sha. Shine sai take ce min to bana kallon irin waɗannan abubuwan, gashi gashi gashi, irin dai maganganu dai na manya da kuma irin kallon da ake wa harkar, irin abubuwan da yake zuwa kunnenta akan irin waɗannan abubuwan. Shine sai a lokacin sai nake nuna mata to ni na farko dai ai a gaban ki na tashi, kin fi kowa sanin tarbiyyar da kuka bani da irin dai rayuwa da gashi gashi gashi. Take ce min gaskiya inda ta yarda da ni, amma da irin abubuwan da take kallo, irin wanda ake wasu mu'amala irin ko na shaye shaye ko na wani wannan, kada irin waɗannan abubuwan su ja hankali na ni in je in auka cikin irin waɗannan bayan ta san ni ba na yi.
Ka je ka auka cikin wannan
To a lokacin sai nake nuna mata ai irin wannan abubuwan ma kusan jan hankali suke yi akan masu yin wannan abun, saboda in kana kallo za ka kalli ko da an baka comedy na minti 1, idan ka kalli farkon abun, ka kalli masu shaye-shayen ko masu aikata wani laifi, ƙarshen abun to ka kalle shi kuma za ka ga a cikin dai minti ɗayan nan saƙo ya isa ga abin da ya faru.
Dole akwai wani darasi da ake so a nuna da al'umma.
Yauwa. Irin dai lokacin shine sai take ce min to shikenan ba damuwa, Ubangiji Allah ya mana jagora. Ta yi min addu'a take kiran kuma Allah ya taimaka, amma dan Allah dai mu kiyaye da mutuncin mu da kuma kada mu taɓa mutuncin wani, kada mu je mu ɗauki hakan a matsayin cin mutuncin wani ko kuma cin zarafin wasu mutanen daban. To a lokacin dai gaskiya ni irin dai nan zan iya cewa ban samu wani ƙalubale ba sosai. Kawai dai da farko dai da ta gani ne shine ta yi min magana, daga baya kuma da na yi mata bayani.
To ɓangaren mahaifi ba?
Mata wannan. A gaskiya duk ni nan ban samu wani challenge ba.
Na'am, to ka san baya ga wato har yanzu harkan fim a gan ka fito a matsayin jarumi, a musamman a yankin arewan mu za ga akwai ƙalubale da ake fuskanta. Baya ga iyaye akwai kyara na abokai, ko ka fuskanci wannan?
Kyara kan fa har yanzu ana fuskanta wannan kan. Indai a gurin abokai ne ba?
Eh.
Ai har yanzu ba ma abokai ba, wani ma baka ma san shi ba sai a ce ai wannan ne mai yin kaza. Suka ji a ce dan wahala ƙyale shi, ba gashi yanda yake ba kullum a haka. Kullum ɗebe kuɗin shagon shi yake je ya saka a wancan harkar. Bayan kuma har yanzu ba mu ga me yake samu da ita ba. Bai san
Eh, kuma kai ne suke ma kallon bari, kai kuma kake kuma su kallon wawaye.
Kai dama to dama ai kai ka san me ka saka a ranka, kuma ka san me tunaninka, kuma ka san wace manufa kake da ita a ranka, kuma wane mataki kake son ka taka idan Allah ya amince. Da haka mu kawai kullum burin mu a wannan sabgar addu'a. Addu'a kawai ba dare ba rana. Mun dogara da Allah, mun dogara da roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma duk wanda ya shigo wannan harkar da kyakkyawan manufa Allah ya taimake mu shi gaba ɗaya, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
To Dauda Usman, duba da cewar za ka kalli a ta ƙasa ake fara tafiya, kuma an ce da rarrafe yaro kan tashi. Shin bayan da kake makaranta ka fara sha'awan shiga wannan harkan fina-finai, ƙila ba mamaki kana yawan kallon fina-finai, ƙila ɓangaren jarumai shahararru, ɓangaren mata da maza, ba a rasa wanda yake a ko da yaushe baka ƙyace ka kai shi ba. Shin a kan jaruman nan musamman da suke wannan masana'anta ta Kannywood, kana da wata jaruma da take burge ka ko kuma wani jarumi wanda kake so a ce Allah ya kai ka matsayinsa?
Ai gaskiya wannan kan kusan yana daga cikin abin da yake ƙara min ƙwarin gwiwa. Tun da na fara kallon fim ɗin Hausa, Da na fara kallon fim ɗin Hausa bayan marigayi Ahmad S. Nuhu. Dan gaskiya na so Ahmad S. Nuhu a raina. So na gasken gaske wanda ban taɓa jin kai gaskiya na so bawan Allah nan. To daga nan kuma mutumin da yake a raye, marigayi Ahmad S. Nuhu ya riga ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa.
Amma kafin ya rasu kun taɓa ido biyu?
Wallahi ba mu taɓa ido biyu da shi ba, amma kuma na so shi yanda ka san duk ko wani abu ake, ko fim ake, ko wani abu, in dai na je kai a lokacin ma in na je gidan kallo, a lokacin anguwanmu akwai wani gidan kallo, in muka shiga gidan kallon da bulala ake zuwa a koro mu. Koron mu zane mu ake yi. Ta amma a lokacin a haka nake suɗaɗawa in na je, in na shiga gidan kallon nan, wani lokacin ɓuya nake a ƙarƙashin benci in dai fim ɗin S. Nuhu ne. Na yadda wani lokacin fa na yadda in je in kallo fim ɗin in dawo gida a zane ni, amma in dai kalli fim ɗin. To bayan dan kuma sai jarumin da yake wanda yake tashe yanzu, mutumin da gaskiya kusan zan iya ce ma kusan wannan ɗin shi nake koya ma, kusan role ɗin shi, irin yadda yake taka rawa a fim da irin wasu abubuwa da yake yi irin na rayuwa haka, kusan ma gaskiya ni yanzu haka shi nake kwaikwayo.
Wa kenan?
Wato Adamu Abdullahi Zango. Gaskiya ina supporting ɗin shi sosai.
Adam A. Zango.
Adam A. Zango.
To shi in ka ɗauko wannan fage na Adam A. Zango, yana da fagage kamar guda biyu zuwa uku. Na farko dai, wanda suka sani sun ce shi duk role ɗin da aka bashi ya iya takawa. In yi shiga manyan kaya na Malam Bahaushe yana hawansa, in yi shiga irin na Turawa yana hawansa. Sannan kuma in iya wato magana ne a fagen shirya fina-finai, ba role ɗin da zaka ga wato bai iya in kuma a talaka ne ko kuma a wani miskinin mutum, za ga bai iya takawa. Shin a waɗannan fagage akwai wani role ɗin da ka taɓa takawa makamancin irin nan shi?
Eh, akwai role wanda yanzu haka ma wanda na an ɗan bani, duk da cewa ba complete role ɗin bane ba nake takawa, saboda shi a fim ɗin da na kwaikwayi role ɗin nashi, shi complete role ɗin ne ya tafi da shi tun daga farko har ƙarshen fim ɗin. Ni kuma an bani wani guri ne a cikin fim ɗin wanda daga baya kuma zan canja daga asalin abin da nake. Shine a cikin fim ɗin 'Yar Hajiya. Wato wani fim ɗin shi Maya. Wani tsohon fim ɗin shi.
Eh, Maya.
Ƙwarai kuwa. To wanda a Maya ya taka rawa wanda inda yake ɗan daba ne, wanda ya zo kuma har kuma again dai ya zo kuma ya yaƙi 'yan daban, duk da cewa yana cikin su, kuma shi ma ya zo ya yi faɗa da 'yan daban. To kusan wannan role ɗin wanda ya taka, ni ma a cikin fim ɗin 'Yar Hajiya haka ni ma dai akwai gurin da nake takawa a ciki wanda yake da ciki kamanceceniya da wancan.
Makamanceceniya da wancan.
Yawwa, sai dai ba duka bane dai the same, amma akwai inda yake kamanceceniya. Ni ma a cikin fim ɗin 'Yar Hajiya da nake taka, wanda muke taka rawa yanzu akan shi, ni ma akwai inda muke faɗa da 'yan daba, inda har za su ji min rauni da dai sauransu, ni ma zan ji wasu rauni dai, duk da dai shigen dai in dai fim ɗin ya fita, Allah da za ku kalla kuma za ku gani.
To duba da cewar misali ka ce Adam A. Zango a wannan zamani shine wato gwaninka. Ka taɓa ido biyu da Adam?
Gaskiya na yi ido biyu da Adamu, amma mun haɗu da shi a gurare daban-daban, ba ma guri ɗaya ba. Ba wai ma a nan Abuja ma mun haɗu da shi, a Kano ma duk mun haɗu da shi, amma ba wai na je gurin shi direct bane mun zauna mun gaisa ko a zauna a hira ko a wani abu haka.
Ka dai nuna mai
Amma dai na halarci tarurrukan shi daban-daban, wanda kuma kawai sanda nake mai ne taron, ba wai ni an gayyace ni taron bane ba, amma saboda shi ne zai gabatar da wasan taron, hakan yasa nake halartar guraren. Kwarai kuwa, a nan Abuja na haɗu da shi gurare daban-daban.
Eh, ba su ɗaya ma.
Ba su ɗaya ba biyu ba.
Ba.
Haka ma kuma a Kano shi ma Biyu ba.
ba su biyu ba. Wato ana maganar masana'antar Kannywood, dole tarihinta ba zai cika ba sai an sa Adam A. Zango. Kana ganin shaharan da ya yi, kai ma kana da burin Allah ya maka ɗaukaka irin tasa?
Kwarai kuwa, saboda abin da na yarda da shi a rayuwata, Allah ne mai yi. Shi kanshi bai san cewa zai tsinci kanshi a wannan matakin ba lokacin da ya fara. Shi ma ya shiga ne kamar dai yadda muka shiga. Amma a hankali a hankali Ubangiji Allah ya ɗaga shi har ya zama yanda ya zama yanzu, inda har duniya take kallon shi, ba iya ƙasar Najeriya ba, ba Afirka ba, duniya gaba ɗaya, duk inda ake magana da harshen Hausa, lallai Adamu ya je gurin.
To baya ga ɓangaren shi Adam A. Zango, ɓangaren jarumai mata, a kowacce take burge ka irin role ɗin take takawa masana'antar Kannywood?
Gaskiya da akwai.
Wace ce wannan?
Ita ce Nafisa Abdullahi.
To Nafisa Abdullahi. Sumayya kenan ce a cikin shirin Labari Na.
A cikin fim ɗin Labari Na.
Eh, to kamar misali wani role ne ta taka take burge ka?
Gaskiya Nafisa Abdullahi tana burge ni a kusan duk role ɗin da aka bata. Saboda duk role ɗin da aka bata, za ga ta hau role ɗin yadda ka san already A kawai za in ka kalli abun za ka ga kawai da gasken gaske abun ma ake yi. Kawai da gaske gaske ne kawai. A tunanin dan ni na sha yin ƙwalla akan fina-finan ta. Saboda ka san ita mutum ce wacce a fim, musamman irin na damuwa haka, ƙwalla kuka take yi.
Eh, tana kuka.
To ni da zarar na ga tana kuka, ni ma kawai ban san lokacin nake yin ƙwalla ba.
Na'am.
Kawai sai in ji ni ma ina hawaye. Sai
Eh, to amma na san ƙila ka kalli shirin Labarina na farko.
Ƙwarai kuwa.
To ya kake kallon, ya kake ji in Prezo ya kai mata marin nan?
Wallahi kaga fim ake yi, kuma ni na san fim ake yi tunda ni ina harakar. Amma akwai lokacin da na ji ma kai nake kiran kai, ni fa wannan gayan fa ni fa ya ishe ni ma, bana ma san ni fa kawai inda ni ne daraktan fim ɗin nan ma fa da an cire shi ma. Ya wannan daraktan abun nan sai daga baya kuma nake tunani, to ai kun ba laifin shi ba ne, laifin darakta ne.
Eh, to amma in ka kalli da tafiya ta tafi ita ma ta fara rama, ya ka ji lokacin da
Wallahi daɗi nake ji. Allah ai ni da na ga ta zo ta yi ta musguna mai, ta mai wani abu, sai in ji sanyi a raina, ta burge ni.
kai ta kalli Prezo?
Ta biya ni kenan.
Amma ya ka ji ranar da ta fara ɗaukan yatsun nan nata guda biyar ta watsa mishi?
Wallahi Ai lokacin da ta mare shi nan, so ne ma kawai nace ina ma namiji ne ta rufe shi da duka kawai a kawai ta fasa mai baki.
To amma ya ka ga rawan da shi wato darakta Aminu Saira ya taka wajen jagoranta ko kuma shirya wannan shi fim na Labarina?
Magana ta gaskiya, wato Malam Aminu Saira intelligent ne, mutum ne mai ƙwaƙwalwa.
To mutum ne fasihi.
Fasihi sosai. Don gaskiya ni ina kallon series, ina kallon fina-finan Hausa da yawa. Amma gaskiya in aka ce in kawo zaɓi na, to Labarina yana cikin na farko farko inda zan ce wannan da gare shi, sannan sai in kawo wani in ce.
To Dauda, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ke kasancewa tare da jarumi wato Dauda Usman a cikin wannan shirin namu na Mushakata. Yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Dauda, barkamu da dawowa. Da fata ɗan kurɓarwa lafiya.
Barka.
To kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kaman kana bayani akan wato shi daraktan shirin Labarina Aminu Saira.
Alhamdulillah. Eh, gaskiya ina gaya ma Aminu Saira gaskiya mutum ne mai ƙwaƙwalwa sosai. Dama tun da muka tashi yana daga cikin mutanen da muke ta jin labarin su, Aminu Saira, Aminu Saira, tun a wancan, tun da muka tashi muna ƙananan yara har muka zo muka fara wayo. Da muna jin Aminu Saira ma mu ba mu san waye, me ake nufi da ma da wai Aminu Saira nan ba, me yake takawa. Saboda a da can mu ba mu san wai a fim.
Tunda shi ba yana fitowa ne a matsayin jarumi ba.
Eh, tun da ba yana fitowa ba. A da ba za mu gane waye director, waye producer, waye location manager, waye kaza a fim ba. Mu kawai dai fim muke kawai jarumai da muke kallo a fim, kawai su ne masu fim.
Na'am, to da ka zo wannan gaɓa wato ina so ka ɗan ƙara masu kallon mu bayani. Misali in aka ce jarumi a fim, me ake nufi da jarumi?
Na'am. Wato shi jarumi zan iya ce ma wani kaman gida ne, ka gane? Kaman mutum ne wanda yake kasuwanci na gidaje. Sai ya zamo shi aikin shi gina gidaje, sai ya saka 'yan haya a ciki.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kai kake da gidan, ga mai gidan can, amma kai kuma za ka zo ka shiga wannan gidan a matsayin ɗan haya.
Na'am.
To bambancin shi fim, idan aka zo aka saka ka a fim, to majority in dai manyan fina-finai ne, to wanda suka saka ka a fim ɗin su za su biya ka.
Eh.
Shine bambancin ɗan haya da mai gida. A madadin mai gida shi kuma ɗan haya shi zai biya mai gida. To yanzu kuma a fim shi kuma mai gidan ne zai biya ɗan haya.
Kuma na'am.
Eh, shi kuma canja abun. Kuma amma fa ka sani shi fa wancan director ɗin da producer ɗin,
Eh, shi ma'ana misali maganar da muka akan jarumi. Shi misali in aka ce jarumi, ma'ana shi a shirya fina-finai meye sunan shi?
shi actor in aka ce jarumi shine mutum wanda, ka gane?
Eh, eh, ma'ana eh.
Wanda wani ne zai sai mai rubuta labari ya gama, an kai wa tun da kan masu rubutawa ma director ya kalla, producers waye, shine duk suka tsatsara yanda za su yi, sai su ga wannan labarin ya dace da wane ne saboda yanayin character ɗin wane ɗin. Maybe misali yanzu a ce fim ne za a yi na daba. Ka gane? Wani can yanzu wani yana can yana rubuta fim ɗin shi. Ya gama rubutawa, ya gama komai.
Ya gama rubuta fim ɗin shi, ya gama komai. To amma yana buƙatar wa zai saka a ciki, amma fim ɗin nan na daba ne. Sai ya kalli misali, sai ya ce yanzu a fim ɗin nan, tunda ya gama, gashi ko yana da komai, ya haɗa komai, yanzu kawai wanda zai fito mai a fim ɗin nan, a fim ɗin nan kuma fim ɗin daba ne. Sai ya ce to yanzu, ka gane, sai ya ce to yanzu wanda ya kamata ya fito ma a wannan fim ɗin shine zan ɗauko wato Dadi Hikima, wato Abale kenan. Ka san me yasa ya kawo wannan? Duk da zai kalli ai akwai masu gidan Abalen waɗanda sun riga shi harkar, sun fi shi ƙwarewa a kanta, sun fi shi kaza, sun fi shi kaza. Amma kuma me yasa zai ɗauko Abale? Saboda ai karakter fim ɗin ta yi fi daidai da Abalen akan ya ɗauko ta ya ba Ali Nuhu. Duk da cewa Ali Nuhu mai gidan fa Dadi Hikima ne, ya fi shi sanin komai game da harkar, amma yanayin shi da yanayin motion ɗin da zai bayar da yanayin wasu abu artist da zai bayar, Abalen ya fi cancanta ya fito a wannan gurin. Don haka kawai bari ya ɗauko Abalen ya saka. Kaga shi Abale kawai yana gida, za a kira shi, "Wani, eh, ka zo, muna da aiki lokaci kaza, zan baka aiki na, ka duba ka gani, zaka iya?" Zai duba, eh, ga yanda labarin yake, ga yanda tsarin yake, ga kuma irin yanayin tun da kan dressing, ga irin waye, ga irin abin da ya kamata a ce an yi. In ya zo, to shine za a zo a dudduba ga me ya kamata yanzu, wani irin dressing ya kamata. Shine wanda zaka ji irin designer, location manager da sauransu. Bayan an nemo location, an nemo komai, to shine a dudduba me ya kamata yanzu a yi wa wani irin dressing ya kamata wannan fim ɗin ya fito da shi. So dan daba tana zuwa kala kala. Zai iya yiwuwa ya zamo irin ɗan daba ne, ɓoyayyen ɗan daba, ko kuma a'a, a bayyane, wanda kawai da an gan shi an san wannan ɗan daba ne, yanayin shi gan shi ta banza ko wani waye. To kasancewar 'yan daba majority shiga su ta banza ce take bayyana su. To amma kuma akwai 'yan daban da a ɓoye suke. Wani kila ma tare da shi kuke sallah a masallaci ko kuke wasu abubuwan.
Ya, amma baka san shi ɗan daba bane.
amma baka san Faɗan dawa bane. Yana wannan ɗin cikin zubgegiyar rigar nan tashi, yana da katuwar adda. Ka gane?
Yana jin kayya kayya kawai zai buɗa.
Kawai kaji, to ka gane? To shine sai a ce to ai wannan aikin gaskiya zai fi kyau da Abale, don haka bari a ba Abale kawai. Don haka Abale haka jarumi ne a fim ɗin. Amma kuma fim ɗin fashi maybe kila bai ma san asalin waye mai fim ɗin ba. Shi dai an kira shi, an bashi aiki kawai. An yi magana da shi, nawa za a biya ka, kaza za a biya ni, an bashi. Ka gane? To haka Abale jarumi ne. To amma shi kuma kafin Abalen fa, haka manta akwai wanda suka nemo shi ai. Saboda ba aikin shi bane ba, fim ɗin ba nashi bane ba, wasu ne masu fim ɗin. Don haka akwai wanda suka nemo. Kaga kenan Abale akwai daraktan da ya kira shi. Darakta ne ya tunani ke ganin cewa wannan aikin Abale ne ya kamata in bashi. Ka gane?
To sannan kuma misali abin da ya shafi, so dama za ka ga akan samu wato darakta daban, producer kuma daban. Wani kuma akan sami da daraktan da producer duk mutum ɗaya ne. To me ake nufi da darakta a fim da kuma producer?
Wato shi kusan director da producer kusan aikinsa yana tafiya kusan a tare.
Eh, hand to hand.
Hand to hand, inda director zai iya ɗauke aikin producer, ka gane? Amma kuma shi producer ba zai iya ɗauke aikin director ba. Saboda shi amfanin producer a aiki, shi zai kalli misali bayan wancan yana da aiki, yana da waye, sai ya ce to bari nemo producer, wai kamata in ba producer din wannan aikin? Sai ya ce to bari in ba wani. To shi wannan yana zuwa kawai, shi producer zai karanta aikin labarin gaba ɗaya tun daga A to Z. Ya karanta scene, wannan aiki yana da scene kaza, ana buƙatar mace kaza, mata misali mata 10, maza 15, kaza, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. To zai duba sai ga to tun da haka ne, bari ga akwai wani zai yi a wannan aikin, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Ka gane? Zai kikkira su, kowa ya ce to kai zaka hau man role kaza, kai ke kuma zaki hau man role kaza, ke kuma zaki hau man role kaza. Ka gane? To idan aka zo shi bayan ya fitar da wa'annan jaruman da waye, sai ya zo ya kawo wa director. Shi kuma director zai duba aikin, ina jaruman da aka fitar. Shi ma a nan fa director fa yana da power da zai ce idan dai ya duba ya ga an bawa ne wannan, ana buƙatar mutum mai jiki, sai ga an kawo ɗan siririyan aji, director zai iya ce a wannan bai man ba, a cire shi daga nan, a bani, ina buƙatar mai jiki ko kuma mai shekaru kaza. Misali akwai gurin da zai iya ce ana buƙatar yaro ɗan shekara 25 ya hau man wannan scene ɗin. Sai a je sai a kawo mai ɗan shekara 60, sai ce a'a, ba zan karɓe shi ba saboda ba zai bani abin da nake so ba. Don haka ina buƙatar daidai ɗan shekara 25 ɗin da na faɗa shi nake irin mai irin shekarun, a je a nemo mai irin shi. Sai to shi kuma producer zai ƙara duba in yana da yara ne ko yana da wasu, ko kuma in ba da shi daraktan ya nemo. Ka gane? To a taƙaice dai kusan ayyukansu dai suna tafiya kusan tare. Sannan kuma director shi ne in kaga aiki yayi kyau, gaskiya zan iya ce ma daga director ne, in kuma aiki ya lalace daga director ne.
To misali shi kuma shi kuma Location manager me shi?
Saboda wuƙa da nama suna hannun shi. Location manager shi kuma aikin shi shine ya nemo guraren da Suka yi daidai da irin wannan labarin. Labari ne aka fitar, sai a ce wannan labarin akwai ƙauye, akwai birni, akwai ana buƙatan ƙaton gida, ana kuma buƙatan matsakaici, ana kuma buƙatan gidan talakawa, irin gidan talak talak ɗin nan, ka gane fa? To shi kuma location manager shine zai je ya nemo wa'annan abubuwan duka, ina za a je. Misali, location manager zai tashi ce to yanzu ko kuma muna buƙatan gidan TV, kamar yanzu ba ga mana a Kaftan TV ba. To yanzu sai a ce muna buƙatan kaftan gidan TV wanda a cikin gidan TV ya zamo yana da kaza, yana da kala kala kaza. Location manager zai iya zuwa nan sai ya duba ya ce eh, nan Kaftan TV ɗin nan gaskiya ya mun. Ya za a yi? Sai ya ce to yanzu da Allah ina son ga manajan ku, ina son yi magana da shi saboda ina son ya bani gurin nan daga minti kaza ko awa kaza. Za mu ɗauki aiki kaza a time ɗin, a daidai lokaci kaza muke buƙata. To ni ko kuma zai iya yiwa manajan ku ya ce a'a, a daidai time ɗin da ka faɗa mu ko muna da program da muke yi a time ɗin, kuma ba zai yi mu ɗaga program ɗin ba, sai dai mu mu baka time tun da mu muke da gurin. Ka gane? Sai ya ce to shikenan, ba damuwa, ku bani. Da haka sai a yi magana, ku yi magana, wannan ku kuka sanya ake tsara, su suka sanya za su tsara abin su, sai a ce to nan gurin yayi saboda maybe background ɗin gurin ne ya masa. Kuma dama aikin ana buƙatan gidan TV a ciki, aikin jarida a ciki, aikin kaza, aikin kaza. To kuma nan ɗin yayi daidai da abin da ake buƙata.
Na'am, to wato shi abin da ya shafi harka na shirya fina-finai, shin a ƙa'idan shirya fina-finai, musamman yanzu a wannan gaba da ake na series, wato mai dogon zango, akwai adadin lokacin da sai an ɗauki episode kaza ne ake fara sakan ma mutane su kalla, ko ya danganta dai da yadda shi daraktan fim ɗin ya shirya wannan fim ɗin?
Eh, wato shi yanayin daɗewan aiki ana yi ko kuma a daɗe a saka da wuri ko kar a saka da wuri, wannan ba wai matsalar ba daga darakta ba ne, daga mai ɗaukan nauyin aiki ne.
Na'am.
Kana ji? Saboda shi wannan aikin, kai ka sani yanzu kusan komai a rayuwar nan da muke ciki, rayuwa ta yi matsi. Magana ce ta kuɗi. Mutane suna kallon fim kamar wani tunda an ce wasan kwaikwayo, eh, wasan kwaikwayo ɗin, amma fa idan aka zo maganan kuɗi, wannan kam ba wasan kwaikwayo ba ne. Kuɗin da ake kashewa a ciki ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. Ba za ka sani ba sai ka shiga harkar. Kamar yadda kowa yana da irin wannan ɗin shi, irin gefen business ɗin shi wanda shi kaɗai ya san sirrin da yake ciki. To haka shi ma gefen fim. Mai ɗaukan nauyin aiki shi ya san nawa yake, saboda tun daga farko bayan an zo an yi casting ɗin aiki, za a ga wannan aikin yana buƙatar naira miliyan 10. To zai iya yiwuwa kuma kai ƙila miliyan 5 ce da kai. Kuma baka da wanda kake tunanin zaka ce kawo ma wa'yancan kuɗin ya zo a saka a cikin aikin nan. To don haka kawai sai kai tunanin cewa to me zai hana yanzu aikin nan ina son in yi shi, misali zan zo in yi shi aƙalla irin episode zan fitar da shi irin sha ɗaya ɗaya, irin sha ɗaya ɗaya ko kuma sama da haka. To kuma kuɗinka ba su kai wanda za ka yi wannan aikin complete ba.
To za mu ɗan ƙara zuwa mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To masu kallon mu, yanzu za mu ɗan je a hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Dauda, barkamu da dawowa.
Barkanmu Alhamdulillah.
Da fatan an ɗan sha iska lafiya. So kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, wato duka ka koro a bayanai, sannan kuma na ma tambaya akan abin da ya shafi wato a shin abin da ya shafi harkan ɗaukar nauyin shirin fim, shin akwai adadin lokaci ne za a ce in aka fara ɗaukan sabon fim a ce sai an yi episode kaza sannan za a fara saki, kamar dai wannan gaban kake bayani?
Na'am. Yauwa, kamar yadda na gaya ma, yanayin ma wanda yake ɗaukar nauyin aiki. Saboda kamar yadda nake gaya ma, mutum ne aikin shi zai caji naira miliyan 10, kuma shi kuɗin shi miliyan 5 ne, kuma yana son a yi aikin. Da haka za a iya fara, sai zai iya tunani, zai iya zuwa ya samu darakta ɗin shi, yanzu wane ya kake ganin aikin nan zai kasance? Muna buƙatar a ɗauki aikin nan.
Kuma gashi kuɗinmu ba su isa su ɗauki complete aikin ba. To tun da yanzu zamanin series film ake yi, fim mai dogon zango. To daraktan zai iya bashi shawaran, to yanzu me zai hana mu fara ɗaukar rabi na daidai wancan kuɗin, sai mu fara sake shi kasuwa. Yanayin karɓuwan shi, kaga zuwa lokacin mutanen sun kalla, an karɓa. Ya in Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa ka, kafin a gama kallon waɗanda muka ɗauka, mun ƙara samun kuɗin da muke buƙata da za mu ƙara, wanda za mu ci gaba da ɗaukan aikin, wanda za mu ci gaba da ƙarashin wannan aikin. Kana fahimta? Idan aka zo aka ɗauki ragowar waɗannan aikin, aka zo aka fara sake shi, 'yan kallo, mutane da sauransu, al'umma, Allah ya taimaka aikin ya karɓu a wajen al'umma, sai kaga aiki ya tafi. To za ka ga a nan ne Allah ya taimake shi kuma sai kaga kuɗin da yake nema na ƙarasa wannan aikin, an ci gaba da ɗaukan aikin, wanda har ya kai daga nan shi kanshi bai san ina ne labarin zai tsaya ba. Saboda in ka fara ɗaukan series, kai kanka baka san ina ne series ɗin zai ƙare ba. Kawai dai kai ka san farkon aikin, amma Baka san ya ƙarshen zai kasance.
Amma baka san ƙarshen shi ba. To shi misali rashin sanin ƙarshen ya danganta da irin yadda wato fim ɗin ya samu amsa wajen al'umma?
Gaskiya akwai haka, akwai yanayin karɓuwan aikin. Saboda idan aikin ka ya karɓu, to duk lokacin da ko kana son kai close ɗin aikin, to sai haga idan aikin ya karɓu, sai haga to me zai hana, marubucin ka zai baka shawara, me zai hana mu ƙara buɗe aikin nan? Saboda su kullum masu rubuta labari gaskiya mutane ne masu ƙwaƙwalwa. Saboda za ka ga abu sai ya zo kaman an ƙure su, kaman an ƙure su, kana ganin kaman ka kamo su, kawai sai haka kuma sun buɗe.
Eh, sun buɗe wani shafin daban.
Sai ka yi mamaki ya aka yi haka. Sai ka yi mamakin ya na suka samu wannan lissafin. To shi yasa gaskiya ma fim ba wanda zai ce ma ga farkon shi, in an san farkon shi, amma gaskiya ba a san ƙarshen shi ba.
To so dama za ga akwai wato shirin fim mai dogon zango. Za ga ana cikin kallon shi kuma sai a ga ya dakata. Wato matsalan kuɗi kenan.
Gaskiya wasu daga ciki, ban ce duka ba, wasu matsalar kuɗaɗe ne. Dan ba zan ɓoye ma ba, wannan harkar tana buƙatar kuɗi. To duk wanda kuma aka ce shi yake ɗaukan nauyin aikin shi, ba shi da kuma wani tsayayye wanda ya tsaya mai. Kai ne, kai da kake da aikin, kai zaka haɗa kuɗaɗen ka, ka zo ka saka, kuma dama ba popular ne kai ba, ba suna kai ba dama can, kuma ba wani wannan ne kai ba.
To so da dama misali za mu ga wato kamar shi shirin Labari Na ɗin nan, wato ka ce Sumayya mutumiyar ka ce, sai aka ga kawai wani lokaci an neme ta a rasa. Shin akwai yanayin da jarumi ko jaruma ta kan ji cewar kamar ita ce ƙarfin wannan shiri, saboda ta fahimci tana da wato supporters, kan sa sai ta ƙirƙiri wani tsiya ko ta fece ko kuma a daina ganinta? Shin ko kuma ta ce farashinta daga wani lokaci ya ƙaru? Ana fuskantar wannan ƙalubalen?
Eh to, bala ce ma ana fuskanta ba, kuma zan ce ma ba a fuskanta ba. Amma abin da na yarda da shi shine har yanzu ka san komai lokaci ne. Akwai lokacin da zaka iya zuwa ku fara aiki da mutum, maybe lokacin da kuke son ku ci gaba da aikin a time ɗin, maybe baya gari ko baya ƙasa, ko kuma in mace ce ta yi aure, ko kuma rashin lafiya, ko kuma wani dalili wanda kawai ta ji cewa lalle ya kamata ga wani ƙwaƙƙwaran dalili wanda ba sai an fito an bayyana wa duniya ce shi ba, cewa ya kamata a ce an fita daga wannan aikin, ko saɓani ko makamancin dai irin waɗannan matsaloli dai na rayuwa. Wasu irin wannan matsalolin ne gaskiya da yawa. Wasu majority, wasu kuma za ka ga gaskiya akwai saɓani da za ka iya samu tsakaninka da mai Saboda yawwa, wanda kuma idan aka ƙara samu, aka kasa samun maslaha, to kawai sai ya ce to zai fita aikin, ko kuma kai da kake da aikin sai ka ce to zan cire ka ma in maye gurbin ka da wani.
Irin na ɗan adam ne da kullum.
Saboda in ka kalla akwai fina-finai da yawa inda kusan hakan ta faru, wasu kuma aure suka yi. Kaga kuma mace tana, Allah ya taimake ta, mace tana aiki, tana fitowa a fina-finai, Allah ya taimake ta wani ya fito zai aure ta, lokacin aurenta ya zo, kaga me za ta yi? Kawai ta yi resigning daga wannan aikin ta je ta yi aurenta. Saboda aure shine abu mafi daraja da muhimmanci da mutunci a wurinta.
To kamar ita Sumayyan ka, ita aure ta yi?
A'a, Sumayya gaskiya ba aure ta yi ba. Amma dai kamar yadda na gaya ma shine akwai abubuwan da ba dole sai an fito an faɗe su wa duniya ba, wanda wata matsala ce wanda zai iya yiwuwa wata matsala ce tsakanin su da darakta, ko kuma a'a, buƙata ce ta barin ƙasa ta same ta, wadda za ta bar ƙasa ta je wani guri, ko kuma tana da wani abu mafi muhimmanci a gurinta wanda take ganin wannan ita ce damar ta.
Darakta.
Da haka bari ta yi amfani da damar ta, sai ta je, sai ta ga waccan damar da za ta je gurinta kamar ta fi mata wannan. To idan aka zauna za a iya samun matsala a da wannan, to a yi haƙuri, gashi gashi gashi, kawai sai a maye gurbi da wani.
To duba da misali wasu kalan da suke ma wato 'yan harkan shirya fim akan wasu waɗanda kamar marasa aikin yi, waɗanda ba san me suke yi ba, duk da yanzu abin ya canza salo. Shin ita masana'antar shirya fina-finai tana da faɗi?
Ka yarda cewar wani ɓangare ne wanda da gwamnati za ta sa hannu ya isa koma masu kwalin digiri ko ma wane ne, ma'ana kamar wani gurin da yake na samar wa matasa aiki?
Gaskiya sosai ma. Ni har kullum ma ina wannan tunanin. Nake kiran me yasa mu har yanzu ƙasar mu ba a ɗauki
harkan fim.
Harkar fim da wani muhimmanci ba. Saboda harkar fim tana samo wa matasa da yawa, dubban matasa aiki. Idan ka kalli yanayin da ake ciki yanzu, yau ka kalli iya, yanzu ka kalli iya fim ɗin shi Labarina, ka kalla ka ga mutum nawa ne a ciki. Sai ka koma ka kalli fim ɗin mai girma MD, wato Ali Nuhu kenan. Ka kalli fim ɗin shi na Alaƙa, ka kalli mutum nawa ne a ciki. To idan ka ɗauka yanzu a ce waɗannan matasan da ake ɗebowa, ya ɗebo ya zuzzuba a cikin wannan harkar, waɗannan matasan, dan Allah, da yawansu wasu ba su da wani sana'a, ba sa wasu waye waye gashi nan dai, amma ya ɗauko su ya saka su a ciki. Yau ko da a ce in aka tashi kuɗin abinci ake ba su, dan Allah bai fi musu zama kan ƙofar gida kan layi ba? Sannan bai fi wa mutanen, sannan zai canja daga kan irin matsalolin da ake fuskanta. Yau ka kalli rayuwar da muke ciki, musamman a yankin mu arewa. Shine musamman mu akan matasa ma, bari mu direct akan mu matasa. Gajeren wani lokacin za ka samu matasan duk majority matsalar da take faruwa yanzu a arewa, kaso cikin 100, to cikin kaso 100, kaso kusan 85 masu aikata laifuka matasa ne. Matasa ne daga 'yan shekara 18 zuwa shekara 25 zuwa 30. Kuma ka san me kawo wannan matsalar? Wallahi rashin aikin yi ne.
Na'am. Da kowa yana da aiki da an samu sauƙin abubuwan.
To, kowa yana da aikin yi, ina ma za ka yi wani zauna da wani aboki, ko kuma ku zo ku yi maganan shaye-shaye, ko ku yi maganan bari ku je ku aikata wani laifi, ko sace-sace, ko fashi, ko wani yanzu har kidnappers, har waye gashi nan da ake ta fama da shi a arewacin mu na Najeriya. Inda gashi nan kullum mutanen mu na arewa muna cikin fargaba. Kullum ba dare ba rana.
Na'am. To duba da cewar ita wannan masana'anta ta shirya fina-finai guri ne wanda yake da faɗi, wanda yake cewar mutanen da suke iya cin abinci wato ba za su irgu ba. Ko?
Ƙwarai kuwa.
To misali a matsayinka na Dauda Usman, wanda a matsayinka na sabo wato matashin jarumi, shin a wannan sana'a taku ta shirya fina-finai, dole a rayuwa kana son kai nasara abu akwai ƙalubale. Shin a wannan masana'anta ko kuma wannan sana'a taku akwai wani ƙalubale ka taɓa fuskanta wanda sai dai kai kaman ka wargar da harkan ka ƙara gaba?
Gaskiya akwai ƙalubale.
To me wannan ƙalubale?
Waɗanda ma ake fuskanta a yanzu ma su ne kamar da yadda na gaya ma.
Na'am.
Kawai gaskiya rashin waɗanda za su tallafa muku.
Na'am.
Saboda mu mutane ne gaskiya, zan ce ma ba wai yabon kai ba, mutane ne mu muna da iya namu tunanin da Allah ya ba mu, ko muna da bai irin tamu baiwa da Allah ya ba mu. Kana ji? Muna da fina-finai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda yanzu haka akwai su a cikin shagona. Amma ka san me yasa har yanzu ba a fara ayyukan ba? Saboda rashin ɗaukan nauyin aikin shine babban abin da yake ba mu matsala.
To misali kana magana kan ɗaukan nauyi, shin akwai hanyoyin da kuke bi ne ku janyo wasu hankalin wasu furodusoshin ko wasu 'yan kasuwa wanda yake za su iya zuwa kamfanin ku zuba jari, ko ya tsarin naku yake?
Eh, gaskiya yanzu abin da nake nuna ma kawai mu mutane ne waɗanda alhamdulillah mun gode wa Allah da irin baiwar da ya mana, da kuma mun gode wa Ubangiji da irin dafa mana da yake a dukkan al'amuranmu. Ba wai muna irin wai kiran wani ko wata ko wani wannan ba, amma dai muna cewa lallai da za a samu tallafi, ci gaban da za mu samu sai ya fi wanda yake akwai yanzu, wanda mu ma muna da ƙofa wadda matasan suna sha'awar su shigo wannan harkar, wanda kuma a cikin wannan harkar matasa za su samu aikin yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Tunda kamar yanzu mu muka zo muka, kamar yadda nake gaya ma, mu muna da kamfani wanda nake cewa na MCI Hausa Film, wanda kamfaninmu ne, mu muka creating ɗin shi. Ba zan ɓoye, lokacin muka creating ɗin kamfanin nan tare da Ismail M Show, wanda ya zama shine chairman ɗinmu. To a lokacin muka creating ɗin shi ba mu fi mu biyar ba, amma yanzu magana nake ma kamfanin nan mun kai sama da mutum 30 zuwa 50.
Na'am, to da na gaya mana wato lokaci ya riga ya yi. A ƙarshe me kiranka ga masoyanka?
Kira na dai ga masoyan mu dai gaskiya alhamdulillah muna godiya da irin bibiyan mu da kuke yi, kuma muna ƙara kiran ku da ku ƙara bibiyan mu a shafukan mu na intanet da kuma gidan TV na Kaftin Hausa TV shi ma Wanda gaskiya kuna taimakon mu sosai, ba zan ɓoye ma ba, mun ji daɗi sosai da irin gudunmuwan da kuke ba mu.
To muna godiya da wannan wato gayyata da muka ma kuma ka amsa kira, da fatan za ku koma gida lafiya.
Gaskiya sosai. Muna godiya. To Allah ya
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka anan zamu ja laliban shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma inda suka sa da mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Sholu Koren jagon shirin nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya.
Alhamdulillah.